Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bidiyo zan yi shi ne ga waɗanda suke tambaya yadda za su yi su ɗauki token ɗin da suke da shi daga Trust Wallet su kai shi exchanger domin su sai da shi. Farko dai mutum idan har ya turo coins ɗin shi a cikin Trust Wallet, bari mu koma kan Trust Wallet, ga Trust Wallet. Idan mutum ya turo coins, kowane irin coins ne, Bitcoin ne, Matic ne, kowane irin token ne ka turo a cikin Trust Wallet, hanyar da za ka bi ka cire shi hanya ce mai sauƙi. Misali nan gashi kun ga ina da wasu token token, wannan shit token ne. Bari in je kan asalin token muku bayani, kun gane ko? Bari mu shiga, ina za mu shiga? Bari mu je kan wallet wanda take da BNB. Bari mu je kan wannan wallet ɗin. So akwai BNB a cikin wannan wallet ɗin, yawwa. So kun ga BNB, kun gane ko? Misali yau kana da BNB a cikin wallet ɗinka, to abin da za ka yi shine, farko dai za ka tafi cikin exchanger ka, za mu ɗauko wallet address na mene? Na BNB. Misali muna da Binance, bari mu je kan Binance. So bari dai mu je kan Bybit tunda ta fi kusa. Kun gane ko? Ga Bybit. Kowace irin exchanger gare ka, za ka shiga exchanger ne kamar haka. Yawwa, idan ka shigo cikin exchanger ka kamar haka, wannan Bybit ne. To abin da za ka yi shine za ka je ka taɓa deposit, za ka tafi deposit. Kowace irin exchanger ce, kawai za ka tafi direct deposit ne. Za mu je za mu taɓa deposit, ga shi nan mun taɓa deposit, za mu sake taɓa deposit, kun gane ko? Menene muke nema? Muna neman BNB ne, kun gane ko? A nan dai kun ga gaba ɗaya nan guraren mene? A ce ba BNB, to za ka zo nan guraren inda aka sa searching ɗin nan, kowane token ne sai kai searching ɗin shi, BNB. Kun ga gashi nan a ƙasa ya fito, kun gan shi nan, gashi nan a ƙasa ya fito, gashi nan a ƙasa ya fito, kun gan shi? To sai mu taɓa kan shi, za mu taɓa kan shi kamar haka, to za mu jira shi ya buɗe. Idan muka jira shi ya buɗe, kowane token ne nake gaya muku, in dai an yi listing ɗin shi a exchanger, hanyar da za ka bi ka kawo shi kenan. To sai ka zo ka taɓa gashi nan BNB, sai ka taɓa BNB. To za ka kwafi wallet address ɗin shi kamar haka, gashi nan mun kwafi wallet address, gashi mun yi copy. To za mu tafi cikin Trust Wallet ɗinmu ne kai tsaye. Dama token ɗinmu an tura can cikin Trust Wallet. Kun ga waɗanda ma suka yi AAS kwanan nan, to wannan bidiyon zai muku amfani, saboda AAS an turo shi cikin Trust Wallet ne. To in kuka kalli wannan bidiyon za ku iya tura shi cikin exchanger ku sai da shi. To ga BNB nan guraren, kun gan shi? Idan AAS ne ma za ku cire, ma'ana Africa Arbitrage Token ɗin nan, kun gan shi nan? To idan suka turo shi, idan wallet address na AAS, duk da dai an tura AAS a MEXC ne, MEXC su suka yi listing AAS, kun gane ko? To yanzu tunda babu wannan AAS a nan, ba zan muku bidiyo akan shi ba, zan muku bidiyo akan wannan BNB ne. Kun gane ko? Mun kwafo, kar ku manta mun kwafo wallet address na BNB daga exchanger. Za mu zo mu taɓa nan, ga ta nan, ga BNB ɗinmu nan muka taɓa. To ga send, za mu taɓa send, sai mu yi pasting wannan receiving address da muka kwafo a nan, gashi nan mun yi pasting, sai mu taɓa maximum gaba ɗaya kenan. Kawai sai ka taɓa transfer. Kana gama taɓa transfer, token ɗin zai tafi can cikin Binance. Kun gane ko? Ko Binance, kowane irin exchanger ne. To kai kuma idan token ɗin ya zo maka, misali ya shigo maka nan gurin, to yana shigo maka za ka gan shi a ina? Za ka gan shi a sama nan, a misali, ina zuwa mu gani. So za ku gan shi a nan a balance ɗin nan, my asset ɗin nan, za ku gan shi a my asset ɗin nan. To idan token ɗinku ya zo nan my asset, kun gane ko? Za ku ga kuɗin ya ƙaru a nan. Kuna ganin kuɗin ya ƙaru, sai ku zo ku duba a nan cikin funding yake ko a wani wallet yake. Ko ma dai a wani wallet yake, hanyar da za ka bi ka juya shi ya zama naira, ya zama dala, za ka zo ka taɓa trade, ga trade nan gurin, ga shi nan a ƙasa. Kowace exchanger akwai trade. To idan ka zo ka taɓa trade, sai ka taɓa wannan gurin, ga shi nan, nan gurin za ka zo ga wani bank nan ko, to za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, za ka yi searching ɗin wannan token ɗin da ka je ka turo. Ma'ana BNB muka turo ko, sai mu sa BNB.
Kun ga BNB ko? Gashi BNB nan ya fito, sai mu taɓa kanshi. Kun ga nan ya koma BNB. To nan idan ya koma BNB, abin da za ka yi shine, idan sayarwa za ka yi, to ka ga za ka taɓa sell ne, za mu saida BNB ɗinmu ne. Kun gane ko? Kana taɓa sell, ga wani guri nan da aka sa limit, to kai sai ka taɓa nan gurin ɗan kifiyan nan, sai ka sa shi a market. Idan ka sa shi a market, idan duka kake so ka sayar, sai ka taɓa mene? 100%. Idan kuma rabi kake so ka sayar, sai ka dawo da shi nan, sai ka ɗan janyo shi ya dawo rabi. Kun gane ko? 50% kenan. Kun gane ko? So ya ƙi janyo. Okay, to sai ka dawo da shi mene? 50%, 50% idan rabi kake so ka sayar. Idan kuma kwata kake so ka sayar, sai ka dawo da shi me? 30% ko 25%. Kun gane ko? 25%. Kawai sai ka taɓa sell. Kar ku manta nan yana market. Kawai sai ka taɓa sell. Kana taɓa sell, shikenan, kuɗinka zai koma USDT. Idan kuɗinka ya koma USDT, hanyar da zaka bi ka sayar ya koma naira kuma shine, wannan token ɗin ya koma USDT yanzu. Hanyar da zaka bi ya koma naira shine, zaka zo ka taɓa my asset kamar haka. Kun gane ko? Idan Bybit kake amfani da shi, dole sai ka dawo home, sai ka taɓa more, gashi nan, sannan sai ka zo ka taɓa P2P. Kun gane ko? Idan kuma ba Bybit kake amfani da shi ba, idan Binance ne kake amfani da shi, kana kan my asset nan guraren, kun gane ko? Zaka taɓa trade. Kana taɓa trade, zaka ga P2P a sama. Idan Binance ne, za ku ga P2P a sama. Kun gane ko? Sai ku taɓa P2P ɗin. Kuna taɓa P2P ɗin, zai shigar da ku ne ciki. Bari mu shiga nan guraren ku gani. Zai shigar da ku ne guri kamar haka. Yana kawo ku guri kamar haka, idan siyarwa za ku yi, sai ku zo ku taɓa sell. Ga sell, mun taɓa sell, kawai sai mu zaɓa adadin yawan kuɗin da muke da shi, sai mu duba mu gani wane ne zai siya na adadin wannan kuɗin, wa yake da wannan kuɗin da za mu saida namu. Misali, sai ka duba, sai ka zaɓi adadin kuɗin da kake so zaka sayar, sai kawai ka taɓa sell, sai ka tura mashi kuɗinka gaba ɗaya wanda coins ɗin. Kana taɓa sell, misali kamar haka, kana taɓa sell, sai ka sa all. Kana taɓa sa all ɗin nan, dukkan USDT ɗinka zai dawo nan guraren. Yana dawowa nan guraren, sai ka taɓa sell. Kana taɓa sell, zaka jira shi. Shi wanda ka tura mawa zai turo maka kuɗi. Idan ya turo maka kuɗi, zai nuna maka alamun ya tura maka kuɗi. Abinda zaka yi, sai ka je kai confirming a cikin account ɗinka kafin ka sakar mishi. Sai ka je ka yi confirming a cikin account ɗinka, eh, kuɗi sun shiga. To sai ka zo ka taɓa release. Kana taɓa release, zaka sa password ɗinka ne kawai, shikenan. Kana gama sa password ɗinka, coins ɗin zai kwashe coins ɗin, kai kuma naira dama yana cikin wallet ɗinka. Wannan shine bidiyon yadda ake yin ake withdraw, ake transfer abu daga Trust Wallet zuwa cikin Binance, yadda zaka siyar da yadda zaka yi komai. Allah ya datar da mu. Wannan na ɗan yi short video ne, wa'inda suke da kuɗi a cikin Trust Wallet suna so su kawo shi cikin exchange su siyar, wannan hanyar ita ce ake bi. Idan akwai mai neman ƙarin bayani ko wani inda ya shige mai duhu, sai ya tuntuɓe ni a 081 0741 1421. Wannan shine number WhatsApp ɗina. Ka yi min magana ta WhatsApp, ba kira ba, ka yi min magana ta WhatsApp. Allah ya ba mu sa'a, ya ƙara ya datar da mu baki ɗaya. Amin summa amin. Wannan shine, insha Allahu rabbi.